Jama'a masu kallon mu, barkamu da haka. Yanzu haka dai har yanzu muna dandalin taron jam'iyyar Democrat, wanda yau aka shiga rana ta huɗu, rana kuma ta ƙarshe da za a kammala wannan taron. Tare da ni muna da wata babbar bakwa wadda mai matuƙar goyon bayan Bernie Sanders ce da ta fito tun daga jihar Minnesota. Ba ta da kuɗi, amma ta yi gidauniyar neman tallafin kuɗi domin ta samu ta zo wannan taro, wadda zan ba ta dama da kanta ta gabatar da kanta. Can you introduce yourself?
Yes. My name is Kashimana Ahua.
Sunanta Kashimana Ahuwa. Kuma zan tambaye ta menene yanzu dai Bernie Sanders ya faɗi zaɓe, yaya take ji? So now that Bernie Sanders has lost the election, so to say, didn't get the nomination, how do you feel?
I'm very saddened. I'm distraught. My heart aches. But I'm hopeful for the things that we've accomplished. I'm thankful that he ran such a great campaign and that he's inspired me, a new citizen, to become involved, to add my voice to the conversation. So I'll keep doing that. I keep fighting for what's right. I keep fighting to make sure that we get free and affordable education, which is important. We also keep fighting to make sure that our trade policies are able to make sure that our economy is still strong. I keep fighting to make sure that women's rights are supported and protected.
To abin da dai ya sa, kamar yadda kuke jin muryarta, abin da ya sa ta rasa muryarta shine tana matukan ihu da suka yi ta yi na gangamin ganin cewan an saurari muryarsu, an kuma shi wannan wanda suke mara ma baya an saurare shi. To ta bayyana cewa lallai tana matuƙar bakin ciki domin ganin cewa bai samu nasara a wannan fafutuka da ya ba. Sai ta ce amma duk da haka za su ci gaba. Ita dai musamman ya tsima ta, ita kwanan nan ne ta zama 'yar ƙasa a nan Amurka. Ta ce ya tsima ta, kuma wannan fafutuka da ya fara, foundation da ya kafa, za su ci gaba da yi, za su ci gaba da fafutuka ganin cewa an samu ilimi kyauta da kuma duk waɗansu aƙidoji da shi Bernie Sanders ya sa gaba. To kuma tambaya ta gaba da zan yi mata ita ce, ko yanzu da yake shi ɗan takarar nan da take marawa baya bai samu an tsaye da shi ba, za ta marawa Hillary Clinton baya? Now that Bernie Sanders has lost, are you ready to embrace Hillary Clinton?
Slowly, I am coming around. Today, it's still very early for me to be excited. I'm still very much excited about Bernie. But she is a strong candidate, and she's a strong woman, and she's proven herself through all of her career. So, as a Democrat, I'm going to support her the best I can.
Ta ce lallai yanzu dai in ta ce tana mara ma Hillary Clinton baya, za kusan a ce za a yi riga malam masallaci, domin har yanzu tana da nauyin zuciya ganin cewa shi Bernie Sanders ɗin nan bai samu ba. Amma dai a hankali a hankali tana gani ya yiwu nan gaba za ta huce. Ta ce da yake ita 'yar jam'iyyar Democrat ne, a kowane lokaci tana goyon bayan manufofi da aƙidojin jam'iyyar Democrat, tana gani daga nan gaba zuwa nan gaba za ta iya wucewa ta mara ma Hillary Clinton baya. To ita dai mawaƙiya ce, kuma kamar yadda na faɗa, dalilin da ya sa ma kuke jin muryar ta kenan kamar a shaƙe, saboda waƙoƙi da ta yi, hatta ma ƙago wata waƙa musamman domin jan ra'ayoyin mutane da kira gare su mai taro mai sisi ya tallafa wa shi Bernie Sanders, wanda zan nemi ɗan rera mana. You are a songwriter, a composer, and a singer. Can you sing that beautiful song you composed in support of Bernie Sanders?
I did a remix of the song Don't Stop Believing by Journey, and I changed the lyrics to mean, "Don't stop donating. Cash needs some money. Please keep donating today."
To wato dai waƙa da ta yi, abin da take faɗa a cikin wannan waƙa da ta sake kalmominta, Wata tsohon waƙa da wani mawaƙi ya yi, abin da take faɗa shine kada ku yi ƙasa a gwiwa, kada ku karaya, ku ci gaba da ba da gudunmawa, ku ci gaba da ba da gudunmawar kuɗi domin a samu nasara a wannan fafutuka. To, thank you very, very much.
Thank you so much.
It's nice meeting you.
It's lovely to meet you.